To yau za mu yi bayani ne akan yadda ake trading a CEX wallet da DEX wallet. So muna da wallettuka da duniya a duniya, muna da wallettuka da yawa zan ce a duniya, kamar Bitget kenan, wannan CEX kenan, kuma su suna da ta DEX ɗinsu, wato ga ta Bitget wallet, wannan DEX ce ta farko kuma CEX. So bayan ita muna da wallettuka da yawa, ga su kamar Binance, ga Bybit, suna da yawa, ga su OKX ne, su Hotbit, su Probit, su wane, ga su nan dai suna da mugun yawa a duniya. To kowacce ana shiga a yi trading a ciki da CEX da DEX. Wata kuma za ka tarar kamar Binance tana da ɓangaren Web3 inda za ka iya shiga ka yi wannan ko kuma ka yi CEX ko ka yi DEX, duk suna da. So yanzu za mu buɗe ɗaya daga ciki, za mu nuna yadda ake amfani da ita, wato Bitget wallet. Ɗan jira tana loading, tana buɗewa. Idan ta buɗe sai mu fara bayani game da yadda ake buɗe ta. Ta buɗe, masha Allah. So wannan ita ce Bitget wallet, kuma da kusan CEX wallet duka iri ɗaya ne, procedure ɗinsu ɗaya ne, duk yadda ake amfani da su ɗaya ne. So ta ce a yi updating ne, bari a cancel. So gashi. So yadda take kawai in ka kama token a nan da ka buɗe shi, kamar yadda muka sani a market order shine standard order, yadda da ka taɓa sunan token zai bada dama. Sannan a ƙasan nan za ka ga misali in ka buɗe kana neman token, can hot ne da gainers da new, ka gani, sai ka zaɓi wanda kake so. Nan kuma gashi nan, nan wani token ne a cikin wannan wallet ɗin guda ɗaya, gashi nan. Nan asset kenan, a nan za ka ga kuɗinka gashi nan. Idan za ka yi transfer ko za ka yi withdrawal daga wallet ɗin ko waye, gashi nan. Kuma spot ne, kun ga spot trading, saboda a spot trading a nan ake yin trading ɗin kowane irin token. Yawwa, kar ka shiga future. Future trading wani abu ne mai zaman kansa wanda mu a musulunce dai mutane da yawa sun haramta shi, mu muna za mu biya ma ba za mu yi shi ba. So wannan shine, in ka taɓa hot za ka ga waɗanda suke hot a yau su ne irin masu zafi a yau. Gashi an ce BGB, BTC, gashi nan ETH, SOL, su ne masu zafi. To in ka buɗe kamar haka, ka ga ma'ana masu zafi ana nufin gashi za ka iya trading a ciki. To a gainers kuma wanda suka fi kowanne ba da kuɗi yau ga su nan. Wannan hot ne, mun gane me hot yake nufi. Wannan gainers wanda suka ba da kuɗi, ka ga shi, ga dent, ga goyi, ga stable, ga waye, ga waye. Losers kuma wanda suka fi ba da asara yau, wanda suka fi ba da asara yau kenan. Shi ake nufi da new kuma wanda ba a daɗe da saka su a wallet ɗin ba, new kamar newbies kenan, sababbin shigowa wallet ɗin su ne. Da fatan mun gane. So kar ku manta dai ku yi danna liking da subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. To in ka buɗe token kamar haka, haka zai nuna maka. Wannan shi ake kira da candlestick, wannan abun da tsakiya nan inda aka rubuta trading a nan ake dannawa. In aka danna trading ɗin nan zai kai ka wurin da za ka shiga ka danna adadin amount ɗin kuɗin ka, gashi nan ga buy ga sell. Idan kana da shi already sai ka danna sell, in siya za ka yi, ga buy. A sell nan a saitin market order inda na yi cycle ɗin can a nan yake. Nan mun ga sell dama a gefe na gaya mana da procedure ɗaya ce. Ga amount nan, market shine ba ruwanka da a saka limit order. In ka sa limit order sai dai idan kana so idan ya je wani limit sai ya sai maka. To yanzu ka tashi a market order zai sai maka a lokacin da coins ɗin ka yake. Nan in ka danna two kana nufin ya sai maka na abun nan guda biyu na 2 USDT, ka gane, sai ya gaya maka adadin abu da a nan kawai za ka ga ya wuce. Kana danna buy stable ɗin nan automatically zai nuna maka ka siya. Amma sakamakon babu kuɗi yanzu ka ga ya ce ba zai siya ba. So also selling shi ma the same procedure ce a selling kamar yadda take a buying. Ka gani ga wani ɗan layi nan za ka iya jan sa. Wannan jan da za ka yi masa shi zai nuna maka cewa kana so ka sayi adadin kuɗinka, kamar za ka yi selling ɗin kamar percentage kamar kaza, ka shi kamar percentage ba za ka iya ba, kuma za ka iya rubutawa, sun baka dama domin ka rubuta ka siya. So wannan ita ce CEX wallet. Su Binance, su Bitget, su waye, su KuCoin, dukkanin su kusan procedure ɗinsu ɗaya. Haka ake bi a yi trading a ciki. Ina gaya mana dai da kada a manta a yi liking da subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu na gaba za ku same su. Sannan muna roƙon ku da ku sharing ɗin wannan channel tamu. To ga wata wallet ɗin ma, Gate.io, ita ma trading ake da ita na CEX exactly kamar yadda ka san waccan Bitget take, komai nata iri ɗaya ne, ba ta da wani bambancin, kawai sai dai ka ga nan a can wurin, can a can wurin, amma procedure ɗin duka ɗaya ce. So ba da network ne mai ƙarfi. Shiyasa ba zai nuna mun wallet ɗin ta fito sosai ba. Kawai za ku ga ɗan canje-canje. Yawwa, kaga can ma ita ma wacce kaga gurin searching, nan ma kaga tana da gurin searching. So kaga ba network mai ƙarfin da zai buɗe ta ne, tana ɗan rena network na rasa me yasa. So wannan ita ce. To Duka dai haka take. Gashi nan muna gani. Kaga in ka ta searching a can sama, kana searching kana buɗewa, shi ma zai baka damar buy da sell, ya gaya maka da amount ɗin da kake so ka siya, ka siya. Ita ma haka take. Wannan su ne stake wallets, wallet ɗin da suke akwai intermediate tsakaninka da mai coin, sai dai ka so ka siya a gurin su, su kuma su saka maka a cikin wallet ɗinka. Kuma sannan za ka tarar da gas fee ɗin is very low, ba kamar na DEX ba misali, tunda shi za ka iya saka slippage mai yawa. Yawwa. Misali ka siya abu a nan, ka zo siyarwa, ya ce ba zai siyar ba, saboda su ba za ma su kawo maka token ma mai honeypot ba majority. Sai dai ko a yi liquidating ɗinka, amma da wuya a baka token mai honeypot. Ma'ana honeypot ana nufin token ɗin dan ka siya ba za ka iya siyarwa ba, ko kuma wani masu dai matsala dai haka dai su ne gaskiya. So ina ƙara tuna mana da kar a manta da liking da subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawa domin sanin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora. Kuma wannan channel tamu muna koyar da ku ilimi mai yawa sosai da sosai. Yanzu mun ji kaɗan daga cikin stake kenan. Wanda ya fara tunkarar tashar mu ta yau ya dinga bibiyar channel ɗin nan, zai dinga ƙaruwa da abubuwa. To ga DEX, za mu shiga DEX. Kamar yadda muka sani, muna da wallet da ake kira da DEX Screener. Ga ta na buɗe ta. Wannan ita ce DEX Screener. Ta cikin DEX Screener ake zuwa a gano token domin a shige shi a samu kuɗi. To wannan ita ce DEX Screener. Ga ta tana kan hanyar buɗewa. So in ka buɗe DEX Screener, misali tana da hanya biyu. Za ka iya zuwa ta web version ka rubuta dexscreener.com ta buɗe ma, za kuma ka iya zuwa Play Store ɗinka ka yi downloading DEX Screener. To duka abu ɗaya ne. To ga DEX Screener za ta buɗe. So idan ta buɗe kamar haka, za ka duba za ka ga wannan shine DEX Screener da ta da web version ɗin da ina nufin application ɗin da app ɗaya ne. So wayannan su ne the most trended tokens wanda muke da su a yau, wanda suka fi motsi a yau. So akwai hanyoyi da yawa da ake bi a gano signal ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai na taɓa guda ɗaya daga ciki, kana taɓa guda ɗaya daga ciki. Can ƙasan nan ga wani talla na yana motsa free waye ko gashi na circle a gurin ko. To wannan gurin nan ne gidan tsiyar. Za ka ga tokens suna ɗan mammotsa, tallan token wanda ake maka talla da #1, #2, hash, ana nufin wanda suka fi zama trending a yau, wanda ake da volume a kansu da yawa kuma kasuwa take garawa saboda su. So irin wannan tokens ɗin token ne da a hankali kwance za ka samu token ɗin da zai baka jahilan kuɗi wanda kuɗaɗen sun wuce misali. So abin da za ka yi, sai ka lura, sai ka ɗauki guda ɗaya daga ciki inda ba za ka ga su ba su da yawa sosai, an maka extracting, sai ka dinga dubawa ka gani. Haka za ka gano token ɗin da ya yi maka wanda za ka siye shi without wasting much of your time. Kawai za ka ɗan yi partial bincike sosai a ciki, kawai ka je ka siya. So in muka buɗe, ka ga abu mu tabbatar ga wani kwaɗo nan a tsakiya ya rubuta 170K, an yi kwaɗo ko gashi nan cycle. To wannan ana nufi da cewa liquidity. Duk token ɗin da za ka siya, wannan shine sirrin da zan ba ku na musamman. Ku tabbatar da cewa liquidity is locked. Za ka ga 100% locked. In ka ga liquidity ba locked, to gaskiya duk kyan token ka rabu da shi, saboda za a ka faɗa hannun 'yan sari. Shine shawarar da zan baka. Wannan ilimi ne na musamman wanda ba lallai ne ku same shi ba a gurin wasu. So sai ka duba ka ga ya yanayin motsin wannan kuɗi yake a cikinsa. Ana sa mai kuɗi da yawa ne ko ba a sakawa? So in ana sa kuɗi da yawa, to ka gani, to ka ga a nan za ka ga holders ɗinsa, sai ka duba holders, ka duba holders 4,000 da wani abu. To ka ga wannan ai alhamdulillah. Ka duba kuma dukkaninsu ba mai ma wani 3%, 1%, 2%. Nan gurin shine wallet addresses ɗinsu. Nan kuma percentage ɗin abin da suke holding gashi nan. Can gefe kuma adadin kuɗin, adadin nauyin abin da suka riƙe ne. To in ka ga wannan alamun gidan nan da na kewaye, to baka da matsala. Kar ka gan shi da percentage da yawa, an ce 3% ko ka gan shi 90%. Ana nufin wannan account ne na shi kasuwar inda ake zuwa a siya. To dole kuma kasuwa ita a nan kaya suka fi yawa ko. Wannan ka ga ba ma sa shi a lissafi na farko, amma wannan number one ɗin na farko shine wanda ya zo a #2 ɗin, ka ga shine zai kasance mana first holder, na ƙasa second holder, na nan sa gashi second holder, third holder, first holder. Ka gane ai, ga su nan za ka ga duk 1%, 2%. In ka gan shi ya kai 3% to above, gaskiya shi ma ka ji tsoron token. Wannan sirri ne na musamman nake bamu, amma ina roƙon mu da mu yi liking da subscribing. Sannan muna da WhatsApp group da muke saka channel ɗinmu, muke saka information akan channel ɗinmu. So akwai wata hanya kuma, wannan duk abin da muka shi muke kira da technical analysis. Akwai wani abu da ake cewa on chain analysis. Kun san menene on chain? Ana nufin fa wannan ka ga yawa ka ga candlestick, ka gan shi a nan, to shi ma duk yana cikin technical analysis. Ka je ka duba yanayin candle yake, akwai support can kenan kan na manta, ƙasa kuma resistance. Duk inda ka ga token yayi ƙololuwa, ya tafi yayi zama Ya zama kenan wannan ya zama yayi tsada, sai ka jira idan ya ɗan duro ƙasa, ya yo ƙasa, sai ka siye shi, kana support kenan. In yi sama, resistance kenan. In ka wuce wannan abin da na faɗa maka, to gaskiya kana ruwa, za a ja jinin jikinka, ina nufin za a ja aljihun kuɗinka fa, za a jawo kuɗin aljihunka, shi nake nufi. Ka san Bahaushe ne ni, akwai inda karin magana. To abin da nake nufi kenan. So akwai abin da ake kira da on-chain a wannan mun fundamental analysis. Shi fundamental a nan EXP ɗin nan, inda ga gefen sunan token ɗin za ga EXP Explorer kenan. In ka taɓa shi, zai buɗe maka wani website da ake kira da solscan.io. Mutum ko ya yi manipulating a nan ya hana ka ga wallet ɗinsa ko wani makamancin haka, idan ka shiga solscan.io, to duk abin da kake buƙata za ka gani ba tare da ɓata lokaci ba kuma cikin sauƙi. Solscan.io, a nan za ka gano asalin menene token ɗin, ga yanayin behavior holders ɗin suke, shin real holder ne ko ba real holder ba. Aka ce real holder, ina nufin developer ne ya ƙirƙiri wasu walletuttuka daban-daban ya ƙirƙiri token ɗin, ko kuma a'a, kai ne wannan mutane ne daban-daban suka shiga. So akwai abubuwa da yawa da ake dubawa, sun fi nawa za a yi ta gaya maka su, kuma shi ne aka nuna cewa sabon update ya zo yawa. Duk a nan ake iya canza update. Idan developers ko web suka canza tunani, mu ma sai mu canza namu tunanin, mu dinga bibiyar. To ka ga in ka buɗe token nan, yana nufin me aka rubuta maka, ga adadin holders ɗin token ɗin a nan, gashi ya fito maka. Gashi an rubuta maka decimal YYY, duk ga su nan, ga transfers, ga waye, kai abin da ka fi buƙata. Ka ga transactions, ga activities. Kai holders ɗin nan na gefe shine the most important abin da za ka fi dubawa. Domin a holders za ka gane ya reality wannan ɗin sai. Ka ga pump.fun, kamar yadda na gaya muku dama, a gefen sunan token ma ga pump.fun ko kun gan shi ko? To za ka gan shi a percentage nawa yake riƙe da shi. Ka ga 3% kamar yadda muka gani a can, ka ga non it. To wannan abun number two ɗin nan, wannan address ɗin na ƙasa, to shine address ɗin wanda ya fi kowa riƙe shi. Sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka buɗe, sai ka to shi wannan gayan wani irin kuɗi ya zuba masa. Da ka ga an ce maka token ne yake riƙe da shi, to ka san developer ne yake ma wayo. To muna dubawa, ka gani an ce 25 tokens. Yawwa! Ka ga token 25, ga kuma balance ɗinsa yana da Solana na 200 da nawa ne, ga shi kuma yana riƙe da token guda 25. Sai ka to kaga wannan ka san yana ɗan riƙewa. So haka ake bi ka dinga duba ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To sai mu duba na biyun ma dai mu gani, saboda wanda ba za su ce sun rikice. Shi ma sai ka duba. Idan ka ga an ce token ɗaya, ka ga an ce five tokens yake riƙe da su, ka gani? Ga shi nan token waye, ka gani, ga SOL available, kuma yana da ga ragowar SOL ɗinsa, ga five token yake riƙe da shi. To da ka ga token ɗin ya sha bambam, misali ka gan shi a one token, to sai ka ce to, ko two tokens. Five token ɗin ma ni ban ɗan yarda da shi ba gaskiya. In na shiga yin tokens ɗin nan na ga ma mai ɗan wannan da yawa, to zan ce da matsala. To haka ake duddubawa dai. Da fatan za a yi mana like da subscribing, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.